Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Alhaji Aminu Ɗantata rasuwa. Ali Jita ya ba wa amare haƙuri. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa Najeriya an yi rashi, domin kuwa fa Allah ya karɓi rayuwar wannan babban dattijon nan, wato Alhaji Aminu Ɗantata, wanda aka fi sani da Aminu Dogo, haifaffen ɗan jihar Kano ne. To fa yau Allah ya karɓi abinsa bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke ta trending na wasu mutane inda suka fito suke ta alhinin rashin sa, inda muka hango wani wannan ma shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update, ita ma ta fito tana alhinin rashin sa, inda ta miƙa ta'aziyya ga 'yan uwan Alhaji Aminu Ɗantata, sannan kuma ta ƙara da cewa Allah ya ba su haƙurin rashin sa. Sannan muka ƙara hango mutane daban-daban dai inda su ma suke tofa albarkacin bakin su akan rashin da aka yi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Salamu alaikum. A yau ne muka samu labarin rasuwar babban ɗan kasuwan nan, wato Aminu Ɗantata, wanda aka fi sani da Aminu Dogo. Allah Ubangiji ya ji kansa, ya rahamshe shi, ya sa ya huta. An yi sa'ar tafiya. Ya rasu ne a garin Madina, kuma za a binne shi a garin Madina. Rayuwar kenan. Wallahi rayuwar kenan. Kan samu ka nemi kuɗi, ka nemi arziki mai amfani dimun da'iman, ko dan ka yi wa addini hidima. Ka samu ka nemi arziki, ka yi wa addinin ka hidima kafin ka rasu. Bana manta, an ka je ƙofar gidan Malam Aminu Dogo za ka ga masu wilbaro ne, masu irin ɗan ƙaramar rumfa da waye, duk fa a ƙofar gidan babban mai kuɗi fa a Kano. Nan suke kasa hajarsu su saida, siye da siyarwa, babu mai kyararsu, babu cewa kawo kuɗin haya, babu wani abu. Aminu Dogo ya yi wa addini hidima daidai gwargwado da dukiyarsa, kuma an yi sa'a zuwa, kuma an yi sa'ar tafiya. Eh, za a binne shi a garin Madina. Jama'a, ku rage sharri, ku rage sharri, build a legacy. Malam Aminu Dogo ya yi building legacy na taimakon mutane, kuma build a legacy. A rage neman mutane da sharri da bala'i da masifa. Mutuwa za a yi, kabarin nan zafi ne gare shi kamar oven. Halinka na kirki shine zai cece ka. Don haka a dage a nemi kuɗi ko don a yi wa addini hidima, saboda duk wani laifi fa yana farawa daga talauci ne. Allah Ubangiji ya raba mu da talauci, amin. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, magabatan mu, Allah ya ji kansu, ya rahamshe su, ya sa sun huta. Mu ma idan namu ya zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Rayuwar kenan, rayuwar kenan. Allah ya sa mu ga mai kyau, Allah ya sa mu yi kyakkyawar ƙarshe duniya wa lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na zo miƙa ta'aziyya ta ga iyalan mai girma Alhaji Alhassan Ɗantata. Allah sa mu ko masa aljanna, Allah kai ni ma kabarinsa, Allah ya karewarsa. Ni ko matsayina na mai ƙaunarsa na zo in ta'aziyya ga 'yan uwansa gaba ɗaya da 'ya'ya da jikoki da jama'ar birnin Kano gaba ɗaya. Allah ga masa Alhaji Alhassan, Allah kai ni ma kabarinsa, Alhassan Ɗantata, sa aljanna mun komarsa. Allahumma aghfirhu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi wa akrim nuzuluhu wa sima dakalahu. Allahumma la taharuna ajruhu wa la tabtuna ba'dahu. اللهم إن كان محسنا فزد في لسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه سيئاته. اللهم ثبت إن مسألتي منطقه ولا تبتليه في قبره بما لا طاقة له به، وألحقه بنبيه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وعافيه من فتنة القبر ومن عذاب جهنم وسوء أساء جنس بكو مسا. Dan uwa kuma Allah ba da haƙurin imani, mu wani ke tausaya musu kuma Allah tausaya ta mu. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kulluhu, nashkuruka wa la nakfuruka wa nakala'u laka wa nakala'u wa nasruka man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nafidu, narju rahmataka ya Allah wa nakabu azabaka jidda ya Allah, inna azabaka wal kafiruna min huqu. Allah taimaka masa kuma Allah taimaka masa yan wa Allah ba da haƙuri. Amin. Subhana rabbika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa mun yi rashi, haƙiƙa mun yi rashi. Allah ya ji kan Aminu Ɗantata da rahama, Allah gafarta masa zunubansa. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin ya rabbal alamin.
Allah ka cikan Alhaji Aminu Ɗantata, Allah kai masa rahama saboda arzikin manzon Allah, Allah sa ya huta. Allah kai masa rahama saboda iyalan manzon Allah, saboda alfarman manzon Allah, saboda darajar manzon Allah, saboda dukkan wanda kai yi rahama, Allah kai masa rahama da dukkan iyayenmu, Allah ka ji kansu da dukkan musulmi masoya Annabi. Mun yi rashin uba a jihar Kano. A yan uwana musulmi, ku zo ku ji masoya Annabi. Akwai lokacin da muka je gidan Alhaji Amin Ɗantata, na ce ƙungiya ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ta kawo masa ziyara. Sai ya ce wannan ai mu ma ƙungiyar mu ce, ni ma ina cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi haka ya ce, ya ce shi ma yana cikin wannan ƙungiya ta masoya Annabi. Ya mana goma ta arziki, ba abin da bai mana ba. Uba ne, mun yi rashi a jihar Kano. Allah kai masa rahama. Ya taimaki al'umma, ya taimaki al'umma, ya taimaki 'ya'yansa da 'yan uwansa da iyayensa. Kowa ya sani a jihar Kano an daɗe baya attajiri mai arziki da ya taimaki al'ummar musulmi masoya Annabi kamar Alhaji Aminu Ɗantata ba. Allah kai masa rahama, Allah sa ya huta, Allah ka yafe masa dukkan wani kurakuransa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kai masa dan sirrin Annabi, dan mutuncin Annabi, dan ranar da manzon Allah ya wafati, dan ni'imar da yake ciki a yanzu tun daga farko har ƙarshe. Allah kai masa rahama da dukkan musulmi. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa ya huta, Allah ka sa ya huta. Masoyin Annabi ne, kuma yana ɗaya daga cikin iyaye na ƙungiyata ta masoya Annabi Foundation, saboda ba ni na sa shi ba, shi ya sa kansa. Kuma tun da nake a rayuwata da na buɗe ƙungiyar masoya Annabi Foundation, duk hidimar da nake wallahi da kaina nake yi, ba wanda ya taɓa bani tallafi ba sai Alhaji Aminu Ɗantata, kuma shi ma ba tambaya na yi ba, wallahi bayarwa yi. Ni akan hidimar Annabi kishi nake da shi, ni nake yi da kaina, amma Alhaji Aminu Ɗantata wallahi ya taimake ni, miliyan 8 ya bani kyauta saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko a lokacin an shaida, na gode masa, na gode masa, Allah ka ji kansa. Wannan abin alheri da ya min da daɗin da na ji da ni da 'yan kamfani na da ƙungiyar masoya na foundation a lokacin muka ƙaru da shi, Allah ka
Jama'a, assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kafa bil mautu wa'idan. Ita mutuwa ta isa ta zama wa'azi a wurin kowa, da mai hankali da mara hankali, da yaro da babba, da mai dukiya da mara dukiya. Wannan bawan Allah Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya alkinta makwancinsa, Allah ta'ala ya yafe masa kurakuransa, Allah ta'ala ya ba wa 'yan uwa da abokan arziki haƙurin jure wannan babban rashi da aka yi. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Wato rasuwan wannan bawan Allah gudar aya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ije mana. Yau inda dukiya tana hana a mutu, yau da Alhaji Aminu Ɗantata za a yi wannan rana ta Asabar da gobe da jibi da wata mai zuwa da shekara mai zuwa. Yau inda sanayya tana hana a mutu, da wannan bawan Allah bai mutu ba. Yau da duk wani abin da ake fafutuka ake ta ha ko ana ha maza ko ana ha mata a samu na duniya, inda yana hana a mutu, yau da wannan bawan Allah bai mutu ba. To kaga wannan gudar aya ce da take nuna mana cewa duk abin da za ka yi, ko ina za ka kai, ko me za ka aikata, wannan sinariyan da ya faru da wannan bawan Allah Alhaji Aminu Ɗantata zai faru da kai, zai faru da ni, zai faru da ke, zai faru da kowa. Saboda haka zaɓi ya rage gare mu, kowa shi ke rubuta tarihin kansa, kowa shi zai yake rubuta abin da za a faɗa bayan shi. Wannan bawan Allah babu abin da zaka je yana fitowa daga bakunan mutane sai alkhairi. Ya samu damar da ta dalilin ta wanda ɗan adam zai iya yin komai, zai iya yin ɗagawa, zai iya yin ƙafafa, zai iya yin girman kai, zai iya yin komai. Amma daga cikin outstanding wato ɗabi'u, halayya da aka sani na wannan bawan Allah da ya shahara da shi, wato shine tawazu, kankan da kai. Bai ɗauki duniya a bakin komai ba, duk da Allah ya bashi duk abin da ake buƙata, duk abin da ɗan adam yake buƙata na jin daɗi wanda mutane ke fafutukan neman sa, Allah ya ba wannan bawan Allah. Amma ya shahara da kankan da kai, da tuna lahira, da ƙoƙarin jawo hankalin mutane su gane cewa tarkacen duniya ba shine wai samun nasara a duniya da lahira ba. Kai ƙoƙari ka bi Allah, ka bi manzansa, kai kankan da kai, ka taimaki al'umma, ka yi aikin kwanan da ko bayan baraka al'umma za su dinga tuna ka. Wannan shine nasara a rayuwa. Wannan shine nasarar da zaka samu gobe in ka koma kiyama. Kuma wannan ƙalubale ne ga dukkan wanda ya ɗauki ɗamara akan aikata koma menene akan samun duniya. Ga dai yanda al'amarin yake zama ƙarshe. Za ka iya yi ka samu kuma ka zo ƙarshen da me al'umma za su dinga tuna ka. Yanzu ko babu komai, wannan ya isa 'yan uwa da 'ya'ya da abokan arziki abin alfahari. Kowa ya buɗe baki sai dai ya faɗi alkhairi. Da yawa wasu ba su san shi ba ma a taɓa haɗuwa da shi ba, amma haka ji ana faɗin alheri a kansa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ali Jita ya ba wa amare haƙuri.
Bayan ɓallar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake trending, na wannan shahararren mawaƙin nan wato Ali Jita, inda fa a kwanakin baya kowa ya sani dai Ali Jita ya saki waƙarsa mai taken Uwar Gida, inda dai a cikin waƙar nan dai ya yabi uwar gida. To fa har ta kai ta kawo dai ya tada cece kuce a TikTok, inda amare suka fito suke magana akan cewar fa abin da Ali Jita ya yi bai kyauta ba, domin kuwa ai bai kamata ya yi wa uwar gida waƙa kaɗai ba, ya kamata ma ya yi wa amarya waƙa ita ma. To akan hakan ne dai ya fito yake magana akan cewar fa Allah ya bawa amare haƙuri, sannan ya ƙara da cewa ya fuskanci fa amare yanzu sun tada hankalinsu akan wannan waƙa da ya saki. To fa yana ba su haƙuri, sannan ya musu albishir da cewa zai saka musu sabuwar waƙarsu ta amare. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan duk kuna cikin ƙoshin lafiya. Na ga ya kamata na fito na yi magana na ɗayan addressing wasu abubuwa, musamman akan wannan waƙa ta Uwar Gida da ta tada hazo. Mutane da yawa sun kikkira ni, musamman mazaje. To na fuskanci abubuwa da dama. Wasu za ka ga suna so da Allah duk yanda za a yi ita ma amarya wa'annan kalaman da aka zuga uwar gida a yi musu. Wasu kuma suna jin daɗi an zuga uwayen gidansu. So mazan sun kashi kashi biyu. Ita dai uwar gida ina ganin ta cancanci yabo, musamman duba da yadda an daɗe ma ba a yi musu wata waƙa ba in ba yanzu ba aka tayar musu da tsimi. Wasu sun koma sun yi shiru, sun haƙura. In kuka duba, in kuka yi la'akari daga yadda tana gida aka yi mata kishiya da yanayin kishi da sauransu, sai ku sa a ce ku ne, ya za ku ji? Ina magana ne da amare wannan ɓangaren. So ina ga iyaye mu, uwayen gida sun cancanci a girmama su, a lallaɓa su. In ni ce amarya ma, da kaina zan ɗau waƙa ina yi mata dan dai a zauna lafiya. So ɓangaren amaren akwai kuma wayanda suke da tsiwa, wayanda kuma ba su da haƙuri, ba duka ba. Duba da yadda tun a baya kowane mawaƙi in zai yi waƙa ina ga da amarya yake, ba irin waƙar da ba mu yi wa amare ba. Su kera yake amarya, duk bayan gidan nan suna ji suka zauna suka yi shiru. So amma nevertheless, in kuka duba kuka yi la'akari da irin kalaman da na yi amfani da shi a waƙar uwar gidan nan, nima da na zauna na ji, to gaskiya na taɓa mutane na amare. Wani ɓangare na ma, masoya na, musamman fans ɗina sun fi yawa a ɓangaren amare. To dole zan yi yanda zan share muku hawaye, wannan na yi alƙawari ne. Su ma uwar gidan mun ɗan taɓa su ne domin mu kwantar musu da hankali, kuma sun cancanci hakan, inda girmamawa, inda alkunya, inda kawaici irin na Malam Bahaushe. Iyayen gidan nan, uwayen gidan nan sun cancanci waƙan nan. Amma kuma amare, zan yi amfani da wannan dama in ba ku haƙuri, kuma na yi muku alƙawari zan share muku hawaye. Wa'annan kalaman da kuka ji na uwar gida, kuma zan muku wasu makamancin haka domin a yi balancing kuma a samu zaman lafiya a kowane gida. Da na ga abin ya shiga ya taɓa kowane gida. To da Allah ina amfani da wannan dama in ƙara kira da a zauna lafiya. Wannan waƙa ce kawai domin nishaɗi da kuma ta zama wani abu na daban. Na gode. Amare, ku saurare ni, ku bani 'yan kwanaki kaɗan, zan share muku hawaye kamar yadda na yi alƙawari. Ku nawa ne, ni nawa ne. Sai yanzu ma na gano duka manya-manyan fans ɗin nawa amaren ne, kuma na lura capacity kuma na daban ne. Dan uwayen gidan nan abin da na buƙata ma sun kasa gaskiya. So amma ban ga laifinsu ba, dama ba a yi don su biya ba ko su ba da wani abu. An yi ne domin sun cancanci yabo. Amma zan ga capacity ɓangaren amaren wanda ni na sani gaskiya. So amma zan tabbatar nan gaba sai na yi muku sabuwa.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Allah ya yi wa Alhaji Aminu Ɗantata rasuwa.
Bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke trending na wa'annan manya-manyan celebrities ɗin nan, inda suka fito fa suke jajanta wa 'yan uwan Alhaji Aminu Ɗantata, inda fa a cikin ma faifan bidiyon muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Babiana Queen of Update, ita ma ta fito ta tofa albarkacin bakinta, inda ita ta yi magana akan cewar fa Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa Annabi ya san da zuwansa, sannan ta ƙara bawa 'yan uwansa haƙurin rashinsa, sannan ta ƙara da cewa fa Allah ya ji kansa da rahama. Sannan kun ji cewa Ali Jita ya fito ya ba wa amare haƙuri bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren mawaƙi, wato Ali Jita. To fa ya fito ya ba wa amare haƙuri, inda a kwanakin baya kowa ya sani dai Ali Jita ya saki wani sabuwar waƙa mai suna Uwar Gida Mai Capacity. To akan hakan ne dai wannan waƙa da ya yi ta yamutsa hazo a cikin TikTok. To fa akan hakan ne dai yanzu ya fito ya bada haƙuri wa amare, inda ya ce in sha Allah su ma zai saki sabuwar waƙa a kansu. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.